Kotu ta kori ƙarar da Aisha Binani ta shigar akan hukumar INEC. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da 'yar takarar gwamnan jihar Adamawa a ƙarƙashin jam'iyyar APC, wato Sanata Aisha Dahiru Binani ta shigar, na neman kotun da tabbatar da ita a matsayin wanda ta lashe zaɓen da aka yi na ranar 15 ga watan Afrilu. Mai shari'a Inyang Ekwo ya fatali da ƙarar ne bayan da ya fahimci cewa mai shigar da ƙarar tana neman ta janye ƙorafin nata. Duk da cewa lauyanta Muhammad Sharif ya shigar da ƙarar janyewa daga ƙarar. Mai shari'a Eko ya ƙi amincewa da buƙatar janyewar, yana mai cewa koran ƙarar shine abin da ya dace. Saboda a cewarsa tun da farko kotun ta buƙaci mai shigar da ƙara da ya mata bayani filla-filla akan abin da ya sa suka shigar da ƙaran. Tun da farko dai Sanata Binani ta je kotun ne domin buƙatar kotun da dakatar da hukumar zaɓen Najeriya, wato INEC, daga ayyana kowa a matsayin wanda ya nasara a zaɓen gwamnan jihar, bayan kwamishinan zaɓe na jihar Hudu Ari ya ayyana ta a matsayin wanda ta yi nasara a zaɓen. A cikin ƙorafin da ta shigar, 'yar takarar na jam'iyyar APC ta dage cewa ita ce aka bayyana a matsayin wanda ta lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawa wanda aka kammala shi a ranar 15 ga watan Afrilu. Ta ce INEC ba ta da hurumin sokewa ko kuma sake ayyana wani ɗan takara a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar.